Tasirin shahararrun jaruman nan guda biyu, wato jarumi Ali Nuhu da kuma jarumi Adam A. Zango a masana'antar Kannywood. Amincin Allah ya tabbata a gare ku ma'abota kallon tashar AMD TV Hausa, musamman shirinmu na Daga Yanar Gizo. A yau shirin namu ya shirya tsab domin kawo muku ƙayataccen shiri akan tasirin shahararrun jaruman nan guda biyu a masana'antar Kannywood, wato shahararren jarumi kuma darakta a masana'antar Kannywood Ali Nuhu da kuma shahararren mawaƙin nan sa'annan kuma jarumi a masana'antar Kannywood Adam A. Zango. Yanayin zamantakewa a rayuwa da kuma lura da abubuwan da kan faru yau da kullum sun nuna cewa kishi wata ɗabi'a ce ta mutane da dabbobi. Ba zai yiwu a ce wasu da suka yi tarayya a wani abu guda ba sa kishi da juna ba. Kishin yakan yi tsanani idan wani ya yi wa sa'anninsa zarra, hakan zai iya sa wasu su fara yi masa hassada da tunani mai yasa wane zai fi ni. A wasu lokutan, ko da mutanen biyu suna zaune lafiya, na kusa da su sai sun kunna wuta a tsakaninsu. A masana'antar Kannywood, sama da shekara 10 ake dangantaka tsakanin taurari biyu, Ali Nuhu da takwaransa Adam A. Zango. Ali Nuhu ya fi Adam A. Zango shekaru kuma ya riga shi fara harkar fim. Ko a kwanakin baya, Ali Nuhu ya shaida wa BBC cewa shi ne fara saka Adam A. Zango a cikin fina-finan Hausa. Duk da cewa akwai wasu ƙwararrun jaruman masu basira, amma dai har yanzu, har ila yau babu kamar waɗannan biyun wajen ɗaukaka, haka rayuwa take. A yanzu duka jarumai masu tasowa na ƙoƙarin bin sahun Ali Nuhu da kuma Adam A. Zango ne. To sai dai abin takaici shine matasan biyu sun ɗau dogon lokaci ba sa ga maciji. A duniya, ba ka raba taurari da janyo wa kansu magana, hakan na taimaka musu wajen ɗaukar hankulan kafofin watsa labarai, kuma da yawan ambaton jarumi shi yake maida shi shahararre. A bisa tsarin rayuwa, akan samu saɓani duk lokacin da mutane suka yi mu'amala ko aiki ko zama tare, don haka taurari da dama suna hamayya da juna. Ga tarihin jarumi Ali Nuhu a taƙaice. An haife shi a watan Maris na shekarar 1974. Ya yi karatun firamare da sakandare a birnin Kano. Ya yi digiri a jami'ar Jos kuma ya yi hidimar ƙasa a jihar Oyo a 1999. Ya fito a fina-finai sama da 100 na Hausa da kuma na Turanci. Yana cikin Hausawa na farko-farko da suka fara fitowa a fina-finan Nollywood. Ya shahara matuƙa a fagen fim a ciki da kuma wajen Najeriya. Ya ci lambobin yabo da dama, abin da yasa ake masa laƙabi da Sarki. Matsalolin da Kannywood take fama da su sun isa haka. Na san cewa wasu za su ce ko a masana'antar fina-finan Indiya ta Bollywood da ta Amurka Hollywood ana samun irin wannan matsala tsakanin manyan taurari. Tabbas haka ne, Domin misali, kullum ana kasayya tsakanin Amir Khan, Salman Khan da Shah Rukh Khan tun shekarun 1990. Haka kuma, taurari mata da dama suna rigima da dama kan samari da fitowa a fim da kyautuka. To sai dai, a wannan karan masana'antar tasu ta kai tsaiko, don haka irin waɗannan matsalolin ba su sake shafar ta ba. Masana'antar Kannywood wata ƙaramar masana'anta ce da tun kafuwarta sama da shekara 20 take fama da suka daga mutanen da ke ganin tana gurɓata al'adun Hausa da addinin Musulunci. Bisa la'akari da wannan, a iya cewa duk wata badakala da gaba da rashin haɗin kai babu abin da za su haifar wa Kannywood ɗin sai koma baya. Sama da shekara 10 har yanzu ana sanya misali da ci gaba da tattaunawa kan hoton bidiyon tsiraici na Maryam Hiyana, ko irin wannan kaɗai ya isa a ce ya janyo haɗin kai da taka tsantsan a masana'antar. A yanzu rashin jituwa tsakanin Ali Nuhu da Adam A. Zango kaɗai ta isa ta gaskata zargin masu cewa su kansu masu harkar fina-finan ba su da tarbiyya da sanin ya kamata da har za su iya koyar da wata kyakkyawar tarbiyya ko faɗakarwa ga masu kallonsu, kamar yadda kullum suke ikirari. Ta fuskar zamantakewa da sanin ya kamata, abun kunya ne yadda mabiyan taurarin biyu suke musayar mugayen kalamai da habaici, wasu lokutan ma har da zage-zage. Ba makawa wannan na nuni da irin ɗabi'a da tarbiyyar masu fina-finan na Hausa tun daga kan mutanen biyu. Saboda ɗimbin magoya bayan da suke da shi, rikicin ya kusa raba kan masana'antar ta Kannywood zuwa gida biyu. Hakan ta sa har akan samu wasu taurari suna sauya sheƙa. Kazalika hakan ya sa a wasu lokutan ake ƙin saka wasu taurari a fim saboda ana ganin su a matsayin 'yan gidan abokan gaba. Kuma hakan ne ya sa wasu lokutan akan sa waɗanda ba su dace ba su taka wata rawa a wasu fina-finan, wanda hakan kuma koma baya ne. Tarihin rayuwar Adam A. Zango a taƙaice. An haife shi a garin Zangon Kataf a jihar Kaduna. Ya bar garin a 1992. Ya koma rayuwa a jihar Plateau inda ya karatun firamare. Talauci ya hana shi ci gaba da karatu a wancan lokacin. Tun yana yaro ake masa laƙabi da Usha, mawaƙin nan ɗan Amurka, saboda yadda yake rawa. Ya koma jihar Kano inda ya fara aiki a wani kamfanin kaɗe-kaɗe da raye-raye. Fim ɗinsa na farko shine Sirfani, wanda ya ce shi ya shirya shi da kansa. Ya fito a fim sama da 100 a tsawon shekara 16 da ya yi a masana'antar Kannywood. Akwai wata magana da Malam Bahaushe yake cewa, ko a gidan giya ma akwai babba. Yawan magoya baya da maƙiya da suke da shi ya kuma sa duk abin da suka yi yana jawo wa Kannywood ɗin baƙin jini ko akasin haka. Akwai ma wasu ƙarin wasu illolin da rikicin yake yi wa masana'antar Kannywood. Ba manufata ba ce in ce wane da wane da wane suna da laifi ko kuma wane da wane suna da gaskiya. Amma dai ana cewa ko a gidan giya akwai babba, don haka ya kamata Adam A. Zango ya ja kunnen magoya bayansa da suke ganin daidai ne cin mutuncin Ali Nuhu.
Shi ma a nasa ɓangaren ya kamata Ali Nuhu ya gane cewa sun jima tare da Adam A. Zango suna abuta da ya kamata ma a ce sun zama 'yan uwa. Don haka shi ma ya kamata ya magantu ya gargaɗi magoya bayansa. Dole ne duka su biyun su gargaɗi magoya bayansu cewa duk wanda ya ƙara zagin wani to sun raba gari. Hakika akwai wani abu da al'umma suka dinga cece kucen shi, wato babu shugabanci na gari a masana'antar Kannywood. Ƙungiyar masu fina-finai da manyan cikinsu ya kamata su ma su tsara kansu, su zama suna damuwa da abin da ke faruwa a Kannywood. Su samar wa kansu kima da za su iya jan kunnen duk wanda yake ƙoƙarin raba kan 'ya'yan cikin masana'antar. Abin takaici ne ganin yadda ba a je ko'ina ba aka koma ruwa bayan sulhun Darakta Falalu Ɗorayi ya shirya, kuma shugaban hukumar tace fina-finai ta Kano Ismail na Abba Afakalla ya jagoranta. Mai yiwuwa hakan ba zai rasa nasaba da rashin fayyace hukunci kan duk wanda aka samu da laifin saba ƙa'idojin sulhun ba. Dole ne kowa ya shigo a samu domin a daidaita manyan taurarin, domin kuwa masana'antar ta fi kowa daga cikin su biyun muhimmanci, don haka ya kamata a tsawatar musu. Domin kasancewa da wannan shiri a koda yaushe, shirin daga yanar gizo daga nan gidan TV namu na AMD TV Hausa. Ku danna subscribe kana kuma kula da ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode, AMD TV Hausa ta kuci.